Yaƙi na ci gaba da ƙazancewa a wannan Alhamis da aka shiga rana ta bakwai tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Iran.
President Trump has approved plans for America to join Israel's attacks on Iran, but is said to still be making a final decision on whether to go ahead with that. Well, the BBC's US partner CBS News says it's been told by two sources that the US president is waiting to see if Tehran agrees to abandon its nuclear program.
'Yar jaridar BBC kenan a lokacin da take sanar da sanarwar da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya fitar na cewa ya ba da umarni wa dakarun ƙasar su ci gaba da shirye-shiryen kai hari wa ƙasar ta Iran. A sanarwar dai, Donald Trump ya ba da umarnin cewa a yi shirye-shiryen kai hari ne ƙasar ta Iran. Ana dakon kuma jiran umarni na ƙarshe da zai bayar na a hari ƙasar ta Iran. Muddin a cewarsa ƙasar ta Iran ta yi kunnen ƙashi, ta ƙi gaba, ta ƙi ajiye batunta na shirin samar da makaman nukiliya. Trump ɗin ya ce za su ci gaba da jiran ƙasar ta Iran kan wannan ƙoƙon bara da suka miƙa mata na tattaunawa da kuma ajiye batunta na makamin nukiliya daga nan zuwa ɗan wani lokaci. Amma idan abin ya ci tura, a cewarsa, to ba su da wani zaɓi da ya rage ya afkawa ƙasar ta Iran. Daga goyon bayan Isra'ila sai kuma goyon bayan Iran. Ita ma ƙasar Koriya ta Arewa ta bayyana goyon bayanta wa ƙasar ta Iran, inda ta bayyana ƙasar Isra'ila a matsayin wata kansa wa zaman lafiyar duniya. Koriya ta Arewa ta yi Allah wadai da harin tsokana kuma na zalunci da ake yi wa ƙasar Iran a yanzu haka. Koriya ta Arewan ta yi tir da wannan hari da ake kaiwa wa ƙasar Iran, inda kuma ta bayyana shi a matsayin wani yunƙuri na tada wani gagarumin yaƙi a Gabas ta Tsakiya wanda kuma zai iya shafan kowa. A wata sanarwa da kafar yaɗa labarai na ƙasar ta Koriya ta Arewa ta fitar, KCNA, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje na ƙasar Yong ya ce sun damu ƙwarai da gaske kan irin wannan hare-hare da ake kaiwa fararen hula a ƙasar ta Iran, tare da kuma tashoshin nukiliya da kuma tashoshin haɗa makamashi na samar da nukiliya, inda ya ce kuma wannan ba abu ne wanda za a ɗore a ci gaba da sa ido ba. Mai magana da yawun ma'aikatar ya ce waɗannan fararen hula da ake kashewa Iraniyawa babban laifi ne na ta'addanci akan bil'adama wanda kuma ba za a taɓa yafewa ba. Sannan kuma ya zargi ƙasar ta Isra'ila a matsayin ƙaddamar da ta'addanci wanda ƙasa guda ta ɗauki nauyinsa. Sannan Koriya ta Arewan ta gargaɗi Amurka da sauran ƙasashen yammacin duniya da kada su kuskura su sa kansu a wannan yaƙi da ake tsakanin Isra'ila da Iran. In ba haka ba kuwa, ta ce ido zai raina fata. Sanarwar ta ci gaba da cewa lamari ne mai hatsari da duniya take gani a halin yanzu ya tabbatar da cewa Isra'ila, wanda take samun taimako da kuma goyon baya daga Amurka da kuma Turawan yammacin duniya, wata aba ce mai kama da kansa wa zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya, kuma ita ce ummul aba'isin lalata zaman lafiyar duniya. Ta ce ƙasashen duniya na kallon yadda Amurka da muƙarrabanta na yamma ke ruruta wutar yaƙi, suke kuma ƙin amincewa da 'yancin kare kai na ƙasar ta Iran. Idan muka dawo filin daga kuwa, a yau ɗin nan Alhamis, rana ta bakwai da fara wannan yaƙi, ƙasar Isra'ila ta kai hari wa wata tashar nukiliya ta ƙasar Iran da ke Arak. Ƙasar ta Isra'ila ta tabbatar da kai wannan hari a wannan guri na Arak wanda yake kimanin kilomita 250 kudu maso yammacin birnin Tehran. Ita ma ƙasar ta Iran a kafafen yaɗa labarai ta tabbatar da kai mata hari a wannan tasha nata na nukiliya, amma ta ce ɗan kurje gine-ginen kawai aka yi, ba a yi wani babban ɓarna ba. A ɗaya ɓangaren kuwa, ita kuwa ƙasar Iran ɗin ta samu gagarumar nasara yanda makamanta masu linzami suka hari manyan wurare a wannan Alhamis ɗin a ƙasar na Isra'ila. Ɗaya daga cikin manya-manyan harin na ƙasar Iran wanda suka yi tasiri ƙwarai shine wanda ya sauka a wani babban asibiti mai suna Sukara Medical Center. Wannan asibiti yana ɗaya daga cikin manya-manyan asibitoci da ke ƙasar ta Isra'ila, kuma yana nan ne a kudancin Isra'ila a wani birni da ake kira Beersheba. Kamar yadda kuke gani, nan asibiti ne yanda makamin na ƙasar na Iran ya yi daga-daga da shi, ya rusa wurare da dama. Kafofin watsa labarai daga ƙasar ta Isra'ila ba su dai ba da rahoton cewa an kashe ko da mutum ɗaya daga ciki ba, amma dai sun ba da rahoton cewa gwamman mutane sun jikkata.
Ko da yake dama ƙasar ta Isra'ila ta yi ƙaurin suna wajen ɓoye mutanen da aka kashe mata ko kuma aka jikkata ko kuma yawan ɓarnar da take samu sakamakon wannan yaƙi da suke fama da juna. Wannan babban asibiti ne, kamar yadda na faɗa, na ɗaya daga cikin manyan asibitoci a ƙasar ta Isra'ila. Wannan asibiti yana ba da kulawa ta lafiya da jinyar mutane aƙalla miliyan 1 a kudancin ƙasar ta Isra'ila, kamar yadda website ɗin asibitin ya nuna. Hankalin Isra'ila ya tashi matuƙa kan wannan mummunan hari da ƙasar ta Iran ta kai mata a safiyar yau. Amma dai ƙasar ta Iran ta ce kai tsaye ba asibitin ta nufa ba. Akwai wani ma'aikata ce da ke tattara bayanan sirri na ƙasar ta Isra'ila wanda ke kusa da wannan asibiti, kai tsaye nan ta hara. Kamar yadda na ce, wannan hari ya ƙona wa ƙasar Isra'ila rai matuƙa. Wannan ya sa ma ministan tsaro na ƙasar ta Isra'ila ya fito a fusace yake cewa daga yanzu shugaban addini na ƙasar Iran Khamenei ba zai ci gaba da zama a wannan doron duniya ba, wato za su hallaka shi. Ya yi magana ne a birnin Holon, wanda shi ma birnin da ƙasar Iran ta kai masa hari, inda Katz ɗin, wato ministan tsaron na ƙasar Isra'ila, ya kamanta shugaban addini na ƙasar ta Isra'ila Khamenei a matsayin Adolf Hitler. Ya ce ɗan mulkin kama karya kamar Khamenei, wanda yake jagorantar ƙasa irin Iran, wanda suka sanya duƙufa wa ransu cewa sai sun lalata ƙasar Isra'ila, ba zai ci gaba da wanzuwa a wannan doron duniya ba. Khamenei shi ne Hitler wannan zamani. Bakin Khamenei dai baya mutuwa akan wannan yaƙi da suke yi, kuma hakan wani zakakuranci ne dama da ake buƙata ga shugaba da ke jagorantar duk wata rigima tsakaninsa da 'yan adawa. Ko a yanzu a dab muna kammala haɗa wannan shiri, ya wallafa wani saƙo a shafinsa na Twitter, inda yake jinjina wa 'yar ƙasansa tare da kuma cewa ƙasar Isra'ila fa ta yi rauni matuƙa duk tunda take neman taimako daga ƙasar Amurka. Inda har ya ƙara da cewa ina so in faɗa wa ƙasarmu mai daraja cewa idan maƙiyi ya fahimci kuna jin tsoronsa, ba zai taɓa barin ku ku ci gaba ba. Saboda haka ina jinjina wa 'yar ƙasarmu da nuna wannan halayya na jajircewa.
Might be discussion about the tactics, about whether it was smart to do this alone, to not create an international coalition. But the fact that Israel is attacking Iran is not exactly controversial. Now, the toll that it's taking on Israelis, well, we're still in the first week, but I can tell you from personal experience, as someone who's lived in areas where bombs keep falling, although